G25 Hausa TV, filin wasiƙan Kaicona. Ɓangaren saƙonnin mata da suke aikowa. Wasiƙar mu ta wannan satin ta wata bayar Allah ce wacce ta buƙaci a ɓoye sunanta. Ta kasance a duk lokacin da mijinta ya mata ciki sai ta je ta zubar a ɓoye ba tare da ya sani ba. Sabida bata shirya haihuwa a yanzu ba, sai ta ci ƙuruciya ta more. Ta manta da cewa zubar da cikin nan ɗabi'a ce mara kyau, tamkar ta yi kisa ne. Bayan ta gama cin ƙuruciyar tata, sai ta ga ya kamata ta ɗauki ciki domin ta samu zuri'a. Sai hakan da ta so ya ƙi samuwa. Ta ɗauki niyyar matsawa mijinta babu dare babu rana akan ko da yaushe sai ya yi jima'i da ita don ta samu ciki da wuri. Babu wata hanya da bata bi ba domin ta ga ta samu ciki, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Bayan ta yi ta bibiyar asibitoci, daga ƙarshe likitoci suka yi bincike suka tabbatar mata da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba. Ta zayyana a cikin wasiƙarta, "Kaicona, na yi da na sanin aikata haka." A nan muka kawo ƙarshen karanta wasiƙar Kaicona ta ɓangaren saƙonnin mata. Ni ce Maryam Umar Atiku da na gabatar da shirin, sai sati na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A filinmu na saƙonnin wasiƙar Kaicona na ɓangaren mata. A tashar G25 Hausa TV Online. Danna subscribe domin kasancewa da saƙonninmu a koda yaushe. A manhajar G25 TV Online.